Barka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
La yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda rahmani ahda. La yamlikuna, su mujrimai kafirai ba su mallaki ash-shafa'ata, ceto ba. Dan Allah, dan uwa, wane ne bai iman da ceto ba cikin ran tashi da kiyama? Shi wai shi ceton Allah ne zai ce? Allah ba zai zo ran tashi da kiyama ne? Ba muna ji wa ja'a rabbuka wal malaku, ko ba haka ba? Allah zai zo. Shin idan Allah ya zo, wane ne Ar-Rahman? Wane ne kuma Ar-Rahim? Wane ne mai sakamako wanda zai saka an yi aiki da kyau da mummunan aiki? Duk ba Allah ba ne zai wannan? To yanzu Allah yana cewa in an zo ran tashi alƙiyama, abin da zai kawo tangarɗa ga kafirai, la yamlikuna shafa'a, ba sa da ceto. To ga Allah ga kafirai kuma za a kai su wuta. Shi idan ɗan adam baya da amfani a tsakanin bawa da Allah, me ya kawo magana ceto? Idan babu wani wanda ya sai shiga tsakaninka da Allah, to wannan ceton da Allah ya ce kafirai dan ba su da shi ne. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin ko atana al-yaqin wa ma tanfa'uhum. Su wannan shafi'in su ne fa izalance ake so a rubutar da su, kuma su ne ma'aikatan lahira. Ko da wani gari yanzu a ɗauke ka a kai ka Canis yanzu, kawai yanzu kai laifi, sai a zo da jirgi a kama ka, ba a cewa kun za a kai ka tsakiyar Canis a sake ka, ba uwa ba uba, ba ka san ina za ka fuskanta ba. Kuma ya ɗauka su da hanci ake yi, a ajiye ka nan wajen kaɗai, ka gaya mun ba za ka tozarta ba? To sai lahira. Nan Canis in an kai ka, ɗan mutum ne jinsin ka, amma ba irin yaran ka ba, yankin da yake ba yankin ka ba ne, ba rayuwar ku ne da yawa, za ka tozarta saboda rashin sanin wani a tsakiya. Yanzu in an kai ka Canis ɗin nan ya zama ka san wani a aikin banza, ni za a wahala da an kawo Canis, ai kamar ma an kawo ni gida ɗan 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 ɗan, sai ka danna wani wai ba ni nan ba an kawo so ni ba an wurgo ni Canis, to jira ga nan zuwa. Sai a zo da ƙatuwar mota, sai a ɗauke ka nan, an kwashe ka daga Najeriya, ƙila ko da za a yi waya da kai a Canis ka yi ma kuma ka ma fi samun kyakkyawan makoma saboda ka san wani a ciki. Dan kai ne dolo, sai ka je lahira ba ka san kowa ba, a wai kai ka je wajen Allah. Kuma mun ji labarin yadda Allah zai zo, kowa ya sani, wa ja'a rabbuka wal malaku, Allah zai zo da shi da mala'iku sau sau. Kaji an ce wa ja'a rabbuka bil jannati wa ji'a yawma izin, a cikin ɗan rakiya Allah da mala'iku sai wutar jahannama. Da ina ita rahama kuma ina aljanna? Tana hannun masu ceto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta san waye mai ceto, tana hannun mai ita. Ka sake ka je ma Allah wai kai wai tsaka wai Allah kaɗai ka sani, ka ko san bala'i. Inna rabbaka inna jahannama kanat waje ɗaya ne.
Bil
Kamar yadda muka maka ita ƙoƙona mutane bai tauye darajar Allah, bai cire komai daga Ubangiji ta kashi, kuma ba zai ji komai ba. In ya halaka halittu duka, wani abu hasara zai kamar mu ne yanzu kana kiran kaza turawa misali, ko ranar suka samu tangarɗa duk suka mutu, ai kai hasara. In kamfani ne an zo ɗin kasawa aka samu tangarɗa, a ce sun buga hasara saboda an ɗauke wuta na kaza na awa kaza, ko ba haka ba ne? Shi a wajen Allah shi ma haka ne. Yanzu in halittu kaf ɗinsu suka kafirce ma Allah ya halaka su, ya samu tawaya. To haka in ya je kona su ne, dan ya kona a kayan shi. To gashi kuma ya yi su kona, wannan ita ce azaba a tare su. Ya ce amma ba akwai mafita, mafitan nan ita ce rahama. Rahaman nan kuma tana nan, na aiko muku, ma arsalnaka illa rahmatan. Kuma ya ce na aiko ta ba a taƙaice ba ko a tauye, na aiko ta da yalwa, wa rahmati wasi'at. Kun inna rabbaka wasi'un, yana da yalwa. Ka je ofis ɗin da ake rahaman nan, ka je wajen mai.